Yanzu a Najeriya nan muhimmin abin da yake gaba a cikin harkokin siyasa shine batun ƙoƙarin da ake na haɗewar waɗansu jam'iyyun siyasa. A makon da ya shige an yi taron shugabannin jam'iyyun, kasan abin da ya faru a Bini. Sannan kuma wannan ƙarshen makon aka yi taron gwamnoni 12 maimakon tara. Wannan taro na gwamnoni 12, ga waɗanda suka gan shi ko suka ji wani abin da ya faru daga gare shi, ya zanto kaman tabbacin nasara ne na taron da aka yi na Bini, wato kaman haɗewar ta tabbata. A ganinka wannan haɗewa za ta iya tabbata? In za ta iya tabbata, menene ne zai biyo bayanta?
Wato ne a guri na da yake misalin na riga na san abin da ya faru a baya da can shekarun baya. A ka duba za ka ga hayaniya ce ta makwaɗaita da suke nema tilas su mulki maza maza. Ka gane ko? Wato ba abu ne don saboda kai ko ni ko 'ya'yanka ko 'ya'yan kowa ko a gyara ƙasa ba, a'a, irin abu ne na maza maza mun samu mu zama mu ne manya, ai mana busa, ai mana kiɗa, ai mana kaza kaza. Kuma wato shi za kake ganin mahallin cewa don ka duba abin nasu za ga wato abu ne na bari mu haɗe maza don mu sami iko, amma kuma don kuma gindin magana ta biyu don muna ƙin wasu mutane. Akwai raini da zuciyarsu na wasu mutane da suke da ko siffa kaza ko addini kaza ko kabila kaza, su ɗin nan ai ba su iya ba, kuma su mallaki ƙasa ma wato bai halatta gare su ba. To da ka bari wanda su halatta gare su su wuf su tattare su kama. To mu da muka san an riga an yi taɓa yin wannan da mu da can, mun ga abin da ya faru. Shi yasa misali za ka ga taro ne na 'yan kiɗan ki na jiwu, amma kuma da aka zo wurin kiɗan aka gama aka yi rawa tare. Duk ran da wani abu ya fashe a wurin kowa gudu zai a guje, ko shakka ba da yi ne. Kuma taro ne na mahallin cewa mazambata waɗanda ba su taɓa goda Allah a duniya ba, domin za ka ga waɗansu misali ya kamata su goda Allah da abin da ya ba su da lafiya da rai da arziki da kwarjini da wane ne, amma har yanzu wai Allah ya yi laifi tunda bai ba su mulkin ƙasa ba, to ba su gode masa ba, to tila ya ba su. To irin waɗannan mutane misalin wato cewa ai abu ne wanda ke misalin wato hatsari a ƙasa irin wannan tamu ta Najeriya.
Malam, wannan taro ba yau aka fara shi ba, domin in mun tuna a tsakanin 1964 zuwa da 65 an yi na APGA da NNA. Sa'annan nan kusa kusa ma ba a je ta nesa ba, lokacin da ake zaɓen 1979 an yi makamancin wannan, har an yi ƙoƙarin a jawo ka ciki ka sulɓe. Yanzu da yake ana cikin yi a wannan karan, ga alama kila ba an hekan ba, ko kuma an hekan ka sake sulbewa. Hangen wannan abu na tarihi ne ya sanya kai baka shiga ciki ba, ko kai baka taba shiga yadda ka shiga ciki ba, ko me dalilin ka?
To ai ka san wato kunamar wando, da can muka shiga cikin irin wannan taro sai muka tara kunamar wando ce. To muka samu sa'a muka tuba wandon a hankali, kunama bata harbe mu ba. Kuma sai mu sake saka wando da wannan kunama dan hauka. Na ga maka taro ne na wanda suke jin haushin Allah. Dan me da ya ba su kuɗi, ba su komai da komai, ba su ilimin zamanin da suke magana, ya ba su lafiya da tsawon rai, dan me bai danka musu wannan ƙasa ba? Akwai wanda na sani yana cewa ya taɓa zama shugaban ƙasar nan, da ya yi gwamna, daga baya ya zo ya zama shugaban ƙasar nan. Duk irin girman da za a bashi aka bashi, kuma duk dokar da aka yi a majalisa, sannan muna cikin majalisar, shi ne ke sa hannu in baka ba ta aiki. Amma ƙararsa ita ce wai har yanzu ba shugaba ne mai cikakken iko ba. To tun da haka ne kuwa shi bai yadda wato ya zama shugaba ba, sai ya zama tilas. Ka taɓa ganin zarafi kamar na ƙananan yara yayayyu, wanda yaro yana kuka ya ture kwalaban nonon da za a bashi sha? To haka suke. Saboda haka mu sun zo wajenmu, lokacin da suka zo wajenmu cikin 1979 wai a haɗa kai, daga gani sai ga gaggawa muke, maza maza malam ka zo mu haɗa kai, menene me mu kiwa ne ko kuma ki suwa ne? A wani hauka ne wannan. Wato da haka muka ce ai mu jam'iyya wurin mu ba abu ne na mutum ɗaya ba, ba kuma kayan sayarwa ba ne da za a zo a ce to shikenan ga ta sayi. In ma za mu haɗa kai da ku, ai kwa ɗauke mu kyauta ku zo yau ɗana da dare ku ce gobe da safe za ku koma, kuma shikenan mu yadda mu komai da ku, sai ka ce yaran gidanku.
Ba ma ba ladabin ma ku ce ga ra'ayinmu ko za ku je ku dudduba. A'a, a'a, ai mu an ɗauke mu kyauta. To balantana ni na san gindin magana dai shine a haɗu maza maza a hana waɗansu samun iko, kuma don saboda su ko su ba su samu iko ba. Wasalam, na san wannan shine dalili.
Malam, bari in dawo ga magana da ka gama yanzu. A lokacin da aka je maka da dare aka ce taho, muna maganan 1979. Ina tsammanin kila baka taɓa faɗan abin da ya faru ba kila, ko kuma ka faɗa ni ban sani ba. Mu wanda muke biye da al'amuran mun ɗauka don ƙin zuwanka kusan shi ya fitar da Dr. Azikiwe daga cikin shirgin. Mu mun ɗauka da can tsahin abokai ne. Kila ya zo ya ce, "Malam, zo mu ta yi," kace, "Ni ba ni zuwa, kai ma saurara, kaza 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 kaza." Ko za ka gaya mana abin da ya faru tsakanin ko kuma kaɗan?
A abin da ya faru shine suka zo da dare, 11 dare, a cikin jirgin sama. Suka na shirin rufe ƙofa sai ga su sun zo su ganni, kuma su 11 ne sun sauka a hotel. Saboda haka yanzu suke nema na cikin dare. Na ci haba. Sai ka ko sarkin dogaran Kano ya zo ya ce sannan yana nema na, na je. Ku bari gari ya waye mana. Suka ce a'a, sauri suke, gobe za su koma cikin jirgin sama zuwa Lagos. Na ce ni kuma bisa ga tsari na da kuma sanin mutuncin komai da komai na mutane, ni ba zan je ko ina ba yanzu. In za ku yarda ku bari sai gobe da safe. To a lokacin nan Umbu ne da wani na mance wanda su biyu suka zo da Olu Akinfosile. Yake nan suka kuma suka ce to yake nan sun yarda, ƙarfe na gobe ƙarfe 10. Gari kashe gari ƙarfe 10 ta yi muka tafi. Ko ni da na tsammani Musa ne ko Hussein Ibrahim ne, muka je muka same su, sannan ku da zuwa, sannan ku da zuwa. Shi Zik abin da ya fara yi sai ya fara neman gafara, domin ya taɓa nema na in je garinsa rana kaza ƙarfe kaza. Na je aka ƙi buɗe ƙofa awa 2, har na gaji da tsayawa ne tafiya ta, bai fito ba. Ka gani ko? Sai to ya fara nuna cewa wallahi ga abin da ya faru, ya yi bakin ciki, menene menene, irin dai kalmomin nan na wato mutumin da yake neman maza maza a mance da da. To shi kenan ya ce to ga abin da kasu suna so mu haɗa kai da mu da su maza maza halin wato mu ƙwace gwamnati, mai kaza mai kaza mai kaza mai kaza. Shi kenan to ba ki ɗaya ba ka ce a'a, don ba haka ake sarrafa duniya ba. Ba ka ce i ba kuma don ba haka ake sarrafa duniya ba. Mun ce ai mu muna jam'iyya, ku ga kun zo ku kuma 11, ba shakka kun yi ta tattauna wannan. Ba sai ku bari mu kuma mu gani ko za mu yi taunawa ba, mu gani me ra'ayin mu. To tunda suna cikin hanzari lalle lalle a yi, kuma dama wani fara kawai a jawo mu ne giriri da kyauta, to ba su da lokacin wannan. Tun kidan sai na ce abin da za mu yi shine mu sa hannu takarda kan cewa kun zo Kano an kan magana abu kaza, amma mu kuma muna ganin hali ya yi mahala ba mu lokaci wato zuwa wani yan kwanaki dan misali mu ga abin da za yi. Na san ba za su yadda ba, na san kawai dai an yi rufa-rufa ne, kama a baka madubi ne na duba fuska, amma wato wanda baya din ba duhu, sai dai ba za ka ga fuskar ka ba. Shikenan muka miƙa masa, shikenan sai aka sa hannu, ba kan suna so ba, suka koma Lagos. Daga koma su Lagos, shikenan sai suka rabu da mu, suka rabu da wannan ra'ayi ma, suka ci gaba da ya za su yi maza maza su shiga cikin gwamnatin Alhaji Shehu Shagari, domin wato abin da suke buƙata a samu ba a samu ba. Mu kuma dama wato niyya ta dama da mun je ma wajen taron mu, mu za mu yadda har abada mu sake a sake kulla da mu a gama kai dan kawai ba a san wasu mutane a cuce su ba. Sam ba za mu ƙara irin wannan shigantaka ba. Can da sadda muka yi yarinta ce ba mu sani ba, yanzu shekaru sun zo yadda za mu iya ganewa, kuma ba za mu yi abin da muke gawa yara koyaushe ba, cewa zakara zai tafi suna da asusuba. Shikenan to sai yanyawa sai ta hange shi, sai ta je can gaba sai ta kwanta kashan gare wai ta mutu. Dan da ya zo sai wuf ta kama shi. Ya kusa zuwa inda yanyawa take sai bera a ƙarƙashin lalle sai ya ce, "Kai zakara, ina zuwa?" Ya ce, "Za ni suna." "Baka ganin yanyawa gaban?" Ce, "Ai matacciya ce." Sai bera ya ce, "Ai in yanyawa ta mutu bakinta buɗewa yake. Ke yanyawa da kika ji wannan sai kika buɗe baki ji kaga shege bai mutu ba ku?" Sai shikenan zakara ya koma. Ka gane? To yanyawa ce ta zo ta kwanta mana. Mu zo ta wata mutu ta buɗe mana baki ta cinye mu. Muka ki. Shikenan bakin jinin mu wurin su Awolowo, wurin su wane ne kaza kaza.
To amma malam, kana shugabantar jam'iyyar siyasa. Ga jam'iyyun siyasa suna neman su haɗe ko kuma ma sun haɗa. To.
To menene ne matsayin taka? Za ka yi sha zaman ka ne ko kai ma za ka iya za ka haɗa? Da dai kai ba mai haɗewa ba ne.
Mu abin da za mu yi, abin da muke cewa za mu yi, mu dai farkon fara mun ce ba za mu yadda a haɗa kai da mu a cuci kowa a Najeriya ba. Ba za mu yadda a haɗa kai da mu a ƙwace mulki ga wani dan saboda ba a son sa saboda shi wane ne ba, ko dan addinin sa ko dan kabilarsa. Balantana mutanen mu waɗanda suke misali har yanzu su ne raunana. Akan wannan ba za mu yadda da wannan ba. Kuma mu wato muna da falasifa wadda take misalin cewa wadda ai shekaru da dama wato kafin a samu nasara, Allah shine ya ba da nasara. Kuma kar mutum ya yarda garin kwaɗayin shiga cikin mulki ya zubar da mutuncinsa akan irin wannan zarafi. Ba mu ce ba za mu yi mu'amala da gwamnati mu ko yanzu ba muna taimakon gwamnatin tarayya ba. Mun gaya mutanen mu in kun ga za a an kawo wata shawara wadda take za ta amfani ƙasa, kar ku ce wai a'a ai gwamnatin ba ta ku bace, ku yi mata ƙuri'a, ku kuma ku ƙoƙarin ku kawo wani abu naku na PRP wanda in Allah ya taimaka cikin dabara ku da lallashin da mutane ya samu shiga, kaga ba ku da gwamnati amma kun samu abin da ra'ayin ya shiga. Ake mu'amalar duniya. To saboda haka mu ba za mu shiga cikin irin wannan hayaniya ba. Kuma ba ta nufin cewa misalin kuma wato in mun tsaya mu kaɗai muna faɗan ra'ayikanmu kuma ƙoƙari za mu yi ta rigima da su, mu ta faɗa da su, wannan ba ko kaɗan ba za mu shiga da wannan hayaniya ba. Mu dai mun tabbata wato wannan taro na mutum 12, gwamnoni 12, taro ne na mutanen da suke can kan bene. Me yake faruwa a jikin bene ba san abin da ke ciki ba. Su gani suke kuɗinsu da dukiyarsu da iliminsu na bature da turancinsu da komai kaza kaza ya isa komai, kuma ba san jamhurin 'yan ƙasar nan ba har yanzu tukuna. Mu dai a samu zaman lafiya, a sami daman misalin wato cewa jama'a a yi musu magana kan abin da ke na gaskiya, kai kallon abin da ya faru cikin 1983 baɗi kenan. Na tabbata 'yan Najeriya yadda suka daɗa gane al'amura, yadda suka daɗa sanin abokansu, yadda suka daɗa sanin su wane da za su yi musu aiki, za su ansa eh eh eh, amma ranar nunawa, ranar fito na fito, a ga wanda ya fito.
To amma malam, waɗansu suna cewa ma in aka yi la'akari da tarihi kila ba ma za a kai ranar fito na fito ɗin ba.
To
Ko menene naka anan? Wato a nan wurin ina nuna abin da mutane suke nunawa game da dangantakar da ke akwai tsakanin Dr. Nnamdi Azikiwe da Chief Obafemi Awolowo, cewa daɗaɗɗun sanannun abokan adawar juna ne, sannan kuma yau ga su sun taho suna tare. Waɗansu suna cewa haɗuwan mai da ruwa ne.
Ito ai amma abin da za ka gane, ai ka san wato yanzu ɗan sababbin mutane sun shigo sun zama gwamnoni masu hayaniya, masu surutai wanda ba su san baya ba, ka gane? Kuma yanzu ƙasa ce wadda ake bautawa kuɗi da samu. To su kullum suna aiki akan ai da gwamna kaza, ai gwamnati na kaza ne, ka gani ko? Saboda to nan suke ganin misalin kamar ce da Zik da Awolowo tukuna. Kai tunanin waɗanda suke riƙe da Zik da Awolowo, ba ga wato gwamnatin Anambra da Nemo har fenshi suka bai wa Zik ba? To inda da hankali sa yi, ai gwamnatin tarayya ya kamata ta yi wa Zik, domin Zik gwamnatin tarayya ya wa aiki. In kuma gwamnatin jihar gaba ne da ta da can, wato ai an riga an gama da wannan zamanin ta marigayi Tafawa Balewa, an yi wannan an gama. To amma da yake mahallin ƙasa ce ta mahallin, kamar yadda na gaya maka, mutane sun samu shekaru, sun samu kuɗi, amma ba taɓa gode wa Allah ba. Har yanzu Allah mai laifi ne tunda bai ba su iko ba. To ta nan suke kallon wannan yara da suke giggina su, kowa a bashi abin duniya, abin duniya zai tafi da su. Shi ne ce da kai ran da aka yi fito na fito, to za su ci gaba har 1983, ni ko shakka ba na yi, domin za su yarda su watse ba, ko ma dan dai mahallin kada a ci daga irin ta nan, ba su yarda su watse ba. Amma wato dalilin da ba za su watse din ba, yaran na ƙasar da suke tsammanin wato su ne da ƙasa, ko su yara na ƙasa suna tunanin bari mu tafi da waɗannan dattijan sai an je can nesa tukuna mu watsar da su baki ɗaya mu kama tamu. Wannan akwai wannan abun, domin su yaran kansu kallon wani abu suke daban ba irin yadda su waɗannan dattijan suke kallo ba. To shi yasa duk an ce idan dai dattijo bai ji kunya hawa jaki ba, to jaki ko bai ji kunya hawa jaki ba. Tunda suka hawa jakuna, bari ka kallon wani ya hawa jaki mai tutsu, wani ya hau auren wato wanda in kawo shi ma baya motsi, wani kuma shakiyin jaki ne, wato shi banda ya sha guba ya kada manya ba abin da ya sa, duk su ne suka taru. Da haka babu abin da muka zafi da oho oho karin be an ce da akuya sarkin fawa ya mutu, Ta ce ta za a binne shi da wukarsa ne? Ta ce zancen wofi. Gwamnati ko she muna ƙoƙarin mu koya mutane a ba ta dama ta yi aikinta, inda ba ta yi daidai ba mu nuna mata. Wani lokacin ma ba sai an zo an faɗa jarida ba, don saboda kada a bai waɗansu kunya. Da haka ni kana na yi mu'amala da waɗansu a cikinsu ta bayan gida don dai mutunci tsira, ba sai an zo ana ta hayaniya ba. In hayaniya ce, bar yara su yi na baya na baya na baya haka. To saboda haka wato sai mu duba abin ta fuskan wato kyan ƙasa ko rashin kyanta. Daga nan ne za mu ce i ko a'a. Amma kuma za mu nuna wa gwamnatin ɗin nan za mu ci gaba da taimakawa yadda muka saba, kamar yadda muke cewa duk ɗan jam'iyyar mu dai cikin majalisa ta tarayya, wato in an kawo wani abu wanda ke misalin na gwamnati ta kawo, suka ga ya dace da abin da ya taimaki talakawan ƙasa baki ɗaya, ko ya dace dama da ra'ayin jam'iyyar mu, wasalam, sai a tafi tare da su. Ko kuma sun kawo wani abu wanda suke ganin misalin cewa dama na mu muka ce aje a yi, in suka lallashi jama'a cikin lallashi da dabara da ɗan karuwanci karuwanci, a yadda a zarta haka ne mun samu tankamu ne da gwamnati. To wannan shine siyasa, wato ba faɗa da zage-zage da raini da wani bai iya ba don wani bai saka ya ɗaura kwala ba ko necktie ba ko wani ne kuma saboda haka yi banza ne ba, ko dan wani saya da riga da carbi a hannu wato bai isa ba. Wannan ba shine amsa ba.
Malam, yanzu a gaban majalisun dokokin ƙasar nan akwai batu guda wanda ya riƙe wuyan daga 'yan siyasa har zuwa mu na tare da 'yan siyasa. Wannan batu shine tsarin dokar hanyoyin zaɓe, wanda tuni majalisar wakilai ta riga ta zartar da shi tare da gyara 113. Ɗaya daga cikin gyararrakin nan ya danganci batun barin 'yan mutum ya tsaya takarar zaɓe ba tare da ya tsaya ƙarƙashin inuwa wata jam'iyyar siyasa ba. Menene ra'ayinka ko ra'ayin ku game da waɗannan gyare-gyare da shi tsarin doka ɗin?
A shi kenan, da ka yarda da wannan cewa mutum zai shiga zaɓe da zuwan ɗan independent, to sai kuma ka tattara, ka ce da FEDECO ku tattara kayan ku tafiyar ku, muku nuna amfani.
Hukumar zaɓe?
Eh, hukumar zaɓe.
Dalili?
Dalili shine misalin cewa an rubuta dalla dalla, ko mun zauna zamanin soja, mulkin soja, waɗansu dokokin nan, misalin wato cewa misalin sadda aka fara zamanin Murtala da ya kafa mu tsara mulkin Najeriya sabo, wato mu fara shirya wato hidayar kafin a zo a kira taro babba na zaɓen wakilai. Ni na tuna ni ne chairman na kwamitin kula da sha'anin yancin ɗan adam, kuma tare da chairman na sha'anin zaɓe. Ɗaya daga cikin abin da muka tsaya kan shi ne misalin cewa ɗaya daga cikin abin da muke nema samu zaman lafiya a Najeriya, da rage faɗa da hayaniya da ruɗu da wani bai isa ba, wani ya isa da irin wannan. Ɗaya daga cikin shi ne wato a kafa majalisar da za ta sa wato a kula da shugabannin jam'iyyu, jam'iyyu kuma a yi su da lasisi. In kuma za a yi su da lasisi, sai an ce to sai sun zama suna da abu kaza, abu kaza, abu kaza. Shi yasa aka yi doka aka ce sai jam'iyya tana da ofis 13 akalla a cikin 19, kaza kaza kaza. Sannan ne kuma tana da ta zaɓi shugabanni, ta mika sunan su, aka dai ga sanan. To aka ce kuma a ƙarshe ba wanda ke ɗan Najeriya da zai shiga zaɓe sai ɗan shekara kaza, hatta shekarar ma da za a yi sai da aka nuna ta. Sannan aka ce to kuma ba dama sai ta kan jam'iyya, don ko in ba ta kan jam'iyya ba, wannan hukumar zaɓe ba ta da wani amfani wadda za ta duba wannan al'amari, ta nuna aiki kamar ma'aikata ce, kamar gidan NEPA ne ko gidan ko aikin 'yan sanda ko menene. To kaga za a ci misalin cewa duk wanda za a kama shi laifi, sai 'yan sanda za su kama shi. In ka ce a to shikenan, kada a bar kowa ma ya kama mai laifi, a to in ka ne ba suka ce 'yan sanda ku sauka lafiya ba. To kaga shine aka ce to saboda haka in ka ce yanzu za ka zo ka sa independent, to suka ce ku tashi ku tafiyar ku, domin kuwa wannan zai sa wato yan rudu su shigo, wanda yake watakila ya rasa samun zaɓe a wacce jam'iyya ya dawo ya shiga wannan, kuma ya fi arha, ya fi magatanci nan ko, domin an ce ba za ka shiga sai ka biya kuɗi, sai ka zama ɗan jam'iyya kaza, sai ta biya kuɗi tukuna. Wannan ku kyauta ma zai je shiga, ina ɗan independent ɗinsa. Ashe kuma sai ma kowa zama independent ya huta. Shi sai a samu misalin majalisar ka zo na zo, shi nan mun zama misali ba misalin jam'iyyar ba. Kuma in ka yarda wannan ta faru, ɗauki misali a ce a wata majalisa Ta wata jiha, 'yan independent su suka ci, suka fi wata jam'iyya yawa. Wa zai kafa gwamnati a tsakaninsu? Wa zai ce na zaɓi wani shine shugaba? Wa zai ce wato ni ne shugaban ku, tare mu kafa majalisa ta kula da kuɗi, ta kula da ilimi da menene menene? Da ka zo na zo ne. Kaga an dawo gidan tila a jam'iyya kenan ashe. Saboda kar maka fara wannan da kai wannan, wato ka daura zanin kuku a gaba, gashi zani daga baya ku babu.
To, malam, wani al'amari kuma wanda ya damu mutane, musamman talakawan ƙasa, shine batun neman ƙirƙiro ƙarin jihohi, sabbin jihohi. Idan aka taɓi duk wanda aka taɓa, sai ya taɓi wani. Wato in ka taɓi jam'iyyun 'yan majalisa, sai su ce a jam'iyyun siyasa ne ya kamata su wara. In ka taɓi jam'iyyun siyasa, sai su ce a mu mun taɓo suwane suwane, ba mu ji motsinsu ba. To shin yanzu ku jam'iyyar ku ta PRP, menene matsayin ku game da waɗannan bukatu na ƙirƙiro sabbin jihohi?
Ai tun wato in ka duba tarihin abin magana, dama jihohi yana a cikin littafin tsarin mulkin Najeriya, amma kuma an shirya ka'idodin yin yadda za a yi su. Sai mutane sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, sai sun zama miliyan kaza tukuna, sannan a musu jiha. Sai zama bakin su ɗaya su yawa kaza tukuna. To bara lokacin da shugaban ƙasa ya kira taron shugabannin jam'iyyu a kan maganar nuna bambanci ga sauran jama'a, mutane suna aka masa da ƙararraki kan cewa dan saboda ba sa jam'iyya kaza a jiha kaza, ana hana su aiki, ana hana su kwangila, ana hana su har ma wani lokaci ana hana su filoti saboda kawai su yan jam'iyya ba ne. To wannan abu ya dame shi, sai ya bari kira taron jam'iyyu tare da gwamnoni a zauna a duba. To aka zo bayan an duba wannan magana an kare, to akwai kuma magana ta biyu, magana yin jihohi. Ni na tuna mu muka kawo shawara, mutanen PRP muna ba da shawara kada a yi magana da jihohi a lokacin da mun ko waɗansu sun ba su shirya ba, waɗansu kuma sun shirya, sun zo, kada ya zama cewa su zama sun samu riba kan wasu. A bari sai wani lokaci kowa ya koma gida ya je ya shirya. Aka yarda da wannan shawara da muka kuma muka je a taron mu da muka yi na Enugu, muka shirya cewa a lalace in za a samu ma jihohi ƙari bisa ga tarihin Najeriya, muka dubi ko ina wuri daban-daban daban, har muka ba sunaye, har muka kai wuri kamar 41. To abin sha'awa shine ma wato bara kenan za mu ce da mutanen NPN suka taron su a Port Harcourt, suka yi su ma sun goyi bayan a jihohi 43, just kusan daidai da mu ɗin nan. To amma fa wannan ba ta nufin wai shine tilas abin da za a yi, domin kuwa ba abu ne wanda za a ce to mun ku je mun yi ku ba, sai an zauna an tambayi mutane, an yi muhawara a majalisa, an zo da ita nan, ko an yi muhawara, kuma an je an yi ƙuri'a a can inda ake buƙata, an ga sulusani, wato kashi 2 bisa 3 sun ce eh, wato masu ƙuri'a na ƙasar, sannan a yi musu abu. Ba ne mai sauƙi ba. Saboda haka duk masu gani suke maza maza, laifin Shehu Shagari ne ma, laifin majalisar Iko ne, a laifin zuwa ne, ba laifin kowa ba ne. Wato tsanin hawa, tsanin ƙahuwan tsanin da za a hau, su suka yi yawa, Suna da yawa.
Suna da yawa.
Kafin ka hau shine har za a kai baɗi baka hau ba, ko bai dabara ka. Domin ku ga yanzu misali, yanzu yaran da suka yan shekara 15, 1979, ba yanzu wuce 18 ba?
Sun wuce.
To ba sa cikin rajistan yin zaɓe, kuma haƙƙinsu ne a cikin tsarin mulki su yi zaɓe. Kaga sai ka sake zuwa ka sake rajistan masu zaɓe tukuna, sabuwa fil, ka karkasa ta kuma zuwa ga filayen zaɓe, wanda cikin shekarar nan kuma dabara ka ba dai ko ita majalisar zaɓe ba za ta iya yi ta ƙare ba. Kaga ashe misalin cewa amma duk irin kirkinka kana son kai jihohin, ba za ka iya yi yadda ya kamata ba. To wannan shine hatsari. In kuma kace a'a, to bari kai da tsohuwar rajista, to menene alhakin waɗanda suke yanzu suna da ikon su yi ƙuri'a ba aka hana su? Kaga ba za To amma ka yadda cewa za a yi jihohin, mutane su tafi a hankali, ba dan kwaɗayi ba, ba dan bari maza in zama gwamna ba, ba dan in zama dan majalisa ba, ba dan in saka in shiga kyakkyawan mota ba da ɗan sanda.
An tauye masu.
Wannan duk ba shine ya kamata ba. Dan in samu daman arzikin ƙasa wanda muke ji zai fi zama kusa da mutane in aka yi jihohi, shine dalili mu shi muka sa a gaba.
Malam, wani al'amari wanda shi ma yake ka shine halin da ake ciki na harkokin siyasar ƙasar nan yanzu. Idan aka yi la'akari, abun yana da ruɗarwa, yana kaɗa hantar mutane. Alal misali, rikice-rikicen da ke wanzuwa musamman a jihar ka, jihar da ka fito, jihar Kano.
Menene ra'ayinka game da wannan hali da ake ciki?
To abin da na gani ni kam ba cinya ba kafa baya ne. Waɗansu abubuwa da dama ba shakka da ruwan gwamnatin Kano a ciki. Waɗansu abubuwan kuma ya kamata a ce gwamnatin tarayya ta yi wani abu a ciki, ba ta yi ba. Misalin kamar da aka yi Maitatsine, an ce an kakkashe mutane dubbai, ba mu muka gansu ba, mu muka faɗa ba, bincike ne ya nuna. To kaga ba abin da aka yi, mutane jikinsu zai mutu cewa to ashe ma duk abin da can wasa ne. Kuma wato shugaba yana da iko a cikin tsarin mulki cewa yana iya kafa wata majalisa ta yadda za a yi da wanda aka samu da laifi a cikin wani al'amari, har da ba a yi ba. In ka ce a'a yau ai abu ne sai an kaza, sai an duba menene, to mai jin yunwa yana da wanda yana akwai dalilin da za a bashi a ce a'a wai sai an je an shuka dawa za a yi tuwo. Yo wannan zance ne wannan. Wato so ake mutu kenan kama a yi tuwon. Saboda haka mutane a ba su ƙarfafa ran cewa in wani yayi abu za a yi masa, shine maganin abu. Amma yanzu irin yadda na ga abu yana faruwa, kamar abin da ya faru kwanakin baya, inda misalin aka ce minista Bello Maitama an biyo shi saura kaɗan a yi masa wani abu, amma an kashe mutum biyu a guri. Mu kuma nan Kano an samu mutum biyu an kashe su a ƙofar wani ofis na mutanen Imudawa, kuma an sassare waɗansu mutane a Kura kaza kaza. To duk gaskiya ne. To amma wato ai wato gajeren zance ne da za a zo irin duk wanda yake ya buɗe ofis ba mai jam'iyya mai rajista ba aka rufe, ai kenan wato duk shikince shikince a lalace irin wannan na shigantaka. In ma za a yi amfani da waɗansu 'yan tauri ko menene menene, ai mun san su wane ne. Saboda haka wato Allah ji kan Abubakar, irin abubuwan da ya riƙa bari waɗansu muna nuna masa ai wani abu, wato yana ganin yana ce ba komai, ba komai, ba komai, su suke shirin faruwa a ƙasar nan. Ban ce abin da zai faru zamanin Abubakar zai faru yanzu ba, to amma daga sakaci na ce ba komai, a'a na to ya zan yi na menene, daga nan waɗansu ke ganin sun fi ƙarfin shugaban ƙasa, sun fi ƙarfin gwamnati, sai kuma wato saboda haka ashe ma duk ƙasa ta zama tasu bisa ga haukarsu ba na abin nan. To danjar duk bari ga maka danjar ƙasar. Wato mutumin ƙasar mu da yawa idan an yi wani abu yakan ko ransa ya daɗi, to ran da ta zo ransa ya ɓaci, to fa in yi tayar ya fi kowa ya jamhuru, sai a rikita ƙasar nan kaf. To kada mai da wannan sake faruwa. Kaga lokacin da aka kashe Sardauna da Tafawa wane, ai waɗansu mutane sun yi murna a fili, amma bayan 'yan watanni da aka ga manufar abin ya mai faru, mutane kuwa sai ɗauko kambunsa, shi ke ya ɗauko abin busarsa, kafin a jewa mutane sun koma jaruman da. To ba haka muke buƙata ta faru ba.